Rahotanni da ɗumi su daga Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasashen AES. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausarmu TV. A yanzu haka dai ɗauke muke da takaitattun bayanai akan zaman taron ministoci wanda shugaban ƙasa ya jagoranta, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahmani Tchiani. Cikin sharhunan jaridun mako, bayanai muke ɗauke da shi da rahotanni daki-daki, dalla-dalla, inda akwai batun rusau a birnin Yamai, batun liƙe iyakar Nijar da Benin, batun gwamnatin Nijar ta ce sai sojojin ƙasar Faransa sun bar ƙasar Benin kafin nan a dawo a buɗe iyaka, da kuma saƙon Malam Abubakar Mara akan labarin rushe ofishin zaɓe da shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya yi a ƙasar Burkina Faso, wanda ya ce shi zuwa ya ba dan demokuraɗiyya ba, domin ci gaban ƙasarsa, ba shi da wani batu akan demokuraɗiyya, don haka bai ga amfanin buɗe ofishin ba, bai ga amfanin ci gaba da zaman ofishin zaɓen ba. Da kuma taron ministoci wanda ciki sun maganta akan wani dutse da ya faɗo wanda ana ganin a duniya Nijar ce kawai ta amfana da shi, amma an sayar da shi ga ƙasar Amurka. Amma dai ana kan bibiyar lamarin. Batun 26 ga wata ta zama ranar 'yancin ƙasa a jamhuriyar Nijar. Za ku ji mu ɗauke da batutuwa dai kamar yadda muka tanadar muku a daidai wannan lokaci. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar cikakkun saƙonnin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya kuma kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Don nan za mu ce ai sauraro lafiya.
Bari mu soma da takaitaccen bayani na sakamakon zaman taron ministocin ranar 18 ga watan Juli wannan da muke cikinsa a jagorancin shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani. Mahimman matutuwa da dama ne zaman taron ministocin ya taɓo domin tafiyar da harkokin jagoranci don tattalin rayuwar al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya. Wato musamman ma zaman taron ministocin ya taɓo maganar sakamakon jarabawar makarantu na firamare da na kwaleji, inda a wannan shekara ta bana a fannin da ya shafi jarabawar BEPC aka samu sama da kashi 46 cikin 100 na cin nasarar jarabawar ɗaliban makarantar, saɓanin kashi 37 cikin 100 na shekarar bara. Yayin da a ɓangaren da ya shafi jarabawar ƙananan makarantu CFEPD da CAPA FA, jimilla aka samu kashi 54 da 'yan kai cikin 100, saɓanin kashi 41 cikin 100 na shekarar bara. Zaman taron ministocin ya taɓo batun tafiyar harkokin ayyukan noma na damunar bana, inda a jimilce ya zuwa wannan ranar a duk faɗin wannan ƙasar ƙauyuka 12,568 suka riga suka yi shibkar cimaka, wato kashi 91 cikin 100 kenan na ƙauyukan wannan ƙasar suka riga suka yi shibka, inda yankunan Doso, Maraɗi da Zandar aka samu kashi 98 cikin 100 na ƙauyukan da suka riga suka yi shibka, Agadas kashi 54 cikin 100, Difa kashi 42 cikin 100. Kana zaman taron ministocin ya bayyana ma'aunin farashin cimaka a wannan lokaci, inda buhun haci ɗan kilo 100 ake samun shi akan kuɗi sefa jikka 31 a wannan lokacin, saɓanin jikka 45 da 'yan tamaye a shekarar bara a daidai wannan lokaci. Buhun dawa ɗan kilo 100 ake samun shi a wannan lokacin akan kuɗi sefa jikka 28 da 'yan tamaye, saɓanin jikka 43 a shekarar bara a daidai wannan lokaci. Buhun masara a yanzu ana samun shi jikka 30 da 'yan tamaye, saɓanin jikka 44 da 'yan tamaye a shekarar bara daidai wannan lokaci. Buhun wake akan samun shi akan kuɗi sefa jikka 41 da 'yan kai, saɓanin jikka 75 da 'yan tamaye a shekarar bara a daidai wannan lokaci. Buhun shinkafa ɗan kilo 50 akan samun shi akan kuɗi sefa jikka 28 da 'yan tamaye, saɓanin jikka 36 da 'yan tamaye a shekarar bara a daidai wato wannan lokaci. Wato da dai sauran batutuwa waɗanda zaman taron ministocin ya taɓo a wannan mako, yayin da a wannan lokacin hannuwa na can ga gaba saman gaba ga al'umma mazauna unguwar Kalle Plateau.
Birnin Yamai, wato zaman zulumi, zaman fargaba na fuskantar matakin da hukumomi suka ɗauka a nan babban birnin Yamai na wargazau, na rusau, wato na shirin wargaje gidajen al'umma da aka gina a wannan yankin. Wato a cewar hukuma akwai inda aka yi gine-ginen gidajen ba kan ka'ida ba, yayin da su masu gidajen suke yin korafin cewa sayan filayen gina suka yi akan ka'ida tare da sanin hukumomin a yankin Santrvert share ka zamna na birnin Yamai. Magana da ake da yanzu haka, shi dai wannan zancen sai da ya je gaban kotun shari'a, inda a wannan mako alƙalin shari'a a birnin Yamai ya sanar cewa wannan shari'a ta fi ƙarfinsa. Daɗa yaya za ta kasancewa kenan? Amsa a gaba. To malam, kaga wannan sha'anin na liƙe iyakar ƙasar Nijar da ƙasar Benin ba ƙaramar asara ba yake ta haddasa wa ma'aunin tattalin arzikin wannan ƙasa. Jaridar Opinion ce ta buga wannan labarin a wannan mako na cewa wannan lamarin na buƙatar gyara, wato na ganin cewa nan zuwa gwamman kwanaki masu zuwa za a cika shekaru 2 cir da wannan iyakar ta ƙasar Nijar da Benin take liƙe, wato duk da irin faɗika tashin da aka yi ta yi na neman shiga tsakani da neman samun damar warware wannan takaddama ta tsakanin ƙasar Nijar da Benin, sai gashi hakan bata samu ba, ganin cewa hukumomin mulkin soja a Nijar sun yi tsayin daka cewa dole sai fa idan sojawan ƙasar Faransa da suka shirge a ƙasar Benin sun tattare nasu ya nasu su bar wannan guri. Jarida ta ce yau da man kauka ga kamun afkuwar wannan takaddama, kwatankwacin kashi 70% na kayayyakin 'yan kasuwa da ke shigowa a Nijar ta hanyar Benin suke shigowa, inda ta ce ita kanta hukumar jami'an kwastan duwane ta garin Gayya kwatankwacin kashi 40% na kuɗin shiga na awon kaya a Nijar take zubawa. Ta ce yau gashi malam an karkata wannan akala ta shigowar kayayyakin a Nijar ta hanyar Togo da Burkina Faso, inda ta ce 'yan kasuwa masu shigowa da kayayyakin oda suke ta yin fama da tarin matsaloli na shigowar kayayyakin da suka yi oda daga waje. Ta ce akwai ma lokacin da sai ka ga motocin kawo kayan sun kwashe tsawon watanni 4 a saman hanya kamun su shigo gida Nijar, ga kuma tarin matsalolin tsaro da ake fuskanta a taho nan kaya su taho, motoci su taho, yau a ga wannan, gobe a ga waccan. Ta ce kai dai malam ba daɗi. Ta ce to malam ya dai kamata a ce magabatan ƙasar a wannan lokacin su dubi wannan lamarin, a ya kamata ce a duba shi, ba karamar asara ba ke haddasa wa ma'aunin tattalin arziki a nan gida Nijar. Ta ce ya kamata dai a gyara, a dubi juna, a gyara, a san da yadda za a yi a samu mahita. Kaga kawai ita ko malam jaridar L'Actualité cewa ta yi tun ba yau ba a nan gida Nijar ake tashin irin fashin baki da al'ummar wannan ƙasa ke ta yi dangane da batun da ya shafi iya jagorancin ƙasa tsakanin 'yan siyasa da sojoji. Ta ce a ƙasar nan ba akwai masu faɗin cewa mulkin ƙasa na 'yan siyasa ne, yayin da waɗansu kuma suke cewa ka ai ƙara sojojin, ina za a gama soja da mulkin siyasa. Ta ce a ɗauki misali dai da tsayin magabatan wannan ƙasar sojoji irin su Margayi Seyni Kountché da Margayi Ibrahim Ba'are Mai Nasara da Margayi Tanja Mamadu. Ta ce kowa ya ga irin kamun liddansu da kuma irin jan ƙoƙarin ayyukan da suka yi na neman gina wannan ƙasa. Ta ce kowane daga cikin su ya yi amfani da irin ma'aunin tarin dukiyar ƙasa da ya tarar a lokacin mulkin shi, daga Kuncin har Tanjan har Ibrahim Ba'are Mai Nasara. Ta ce an ga irin kwarewarsu da irin jajircewarsu da nuna bajinta da san ƙasa da kishin ƙasa da suka ta nuna a ƙasar nan, wanda ta ce to ga irin jan ƙoƙarin ayyukan da waɗannan tsayin magabata na ƙasar nan sojoji Kunce, Ibrahim Bare da Tanja suka yi su kasance abin koyi ga hukumomi masu mulkin wannan ƙasar a wannan lokaci. A yau to ƙwarai kau abin da dai al'ummar ƙasa ke fata kenan, a yi aiki saboda ƙasa, don kishin ƙasa, don son ƙasa.
Wannan zama na ministori da aka yi a farin shugaban ƙasar mu General Tchiani, sai labari daga Captain Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, na cewa Captain Ibrahim Traore ya rushe da ofishi mai kula da zaɓe. Ofishi da yake shirya da duka zaɓe da ake yi. Captain Ibrahim Traore ya ce ofishin nan ɓata kuɗin ƙasa ne, kuma ofishi ne wanda yana da alaƙa da ƙasashen waje wanda su ne suke tasirin bisa tafiyan shi. Ibrahim Traore kara-kara ya hito ya nuna ma duniya na cewa shi fa ba demokrasi ya zo ba, ba ɓata lokaci ya zo ba. Shi yasa shi kenan ya ga wannan ofishin wanda daman zaɓe ne yake tsarawa kuma miliyar kan kuɗi ne ake kashewa, ya rushe shi, ya ce ba shi da amfani. Sai mu dawo ga bayanin taro Conseil des Ministres da aka yi na ministrori wanda ake yin shi yawanci kowane wata don ministrori su kawo ma shugaban ƙasa rahoto kuma a ga me aka sa a gaba wanda za a yi. Cikin abubuwa da suka maganta akwai da muka gani cikin satin nan na cewa akwai wani dutse da ya hito daga planet Mars, daga can sararin samaniya ya faɗo. Aka ce a cikin duka duniya wannan dutsen shi kadai ne ake da akwai, kuma a Nijar ya faɗi. Sai muka gani kai tsaye an je an saida shi a ƙasar Amurka Daga mutane wasu suka ce an saida shi miliyan 2.5 na dolar, kusan miliyar 2 da wani abu na sefa kenan. Amma daga Conseil des Ministres da muka ga bayani, suka ce an saida shi ne miliyan 5 na kuɗin dala, wanda kuɗi ne maƙudan kuɗi. Maganan ba zancen kuɗi ba ne ake magana. Irin wannan abu mai mahimmanci a ce a cikin duka duniya guda ne aka samu, abu ne wanda ya kamata a yi amfani da shi a cikin ƙasa, mu mu amfana da shi, mu mu aiki da shi, musamman ma yanzu na cewa duniya, ko mu ce shahararrun masu dogon ilimin sararin samaniya, suna gana cewa hamma suna shirye-shirye su riƙa zuwa planet Mars, inda daga dutsen nan ya faɗo, amma ta ne za a saida shi? Abu wanda ya kamata a ce yana da valeur. Miliyan 5 kenan ga wannan dutsen ba komai ba ne. Da Nijar ke mu mun riƙe shi, muna iya ba da hayan shi daga lokaci zuwa lokaci, ko ga wasu manyan wurare inda ake diba-diba, ake research, ko ga wasu manyan musée ana iya arawa. Haka ne ƙasashe wanda suna da kayan tarihi suke yi abubuwan su masu valeur wanda ba a samun su sai a wajen su, suna iya ba da su haya, a kai su wani wuri a kalla, ko kuma a kai su wani wuri a diba su, aka dawo musu, kuma da haka suke tara makudan kuɗi. To duk da haka dai Nijar ba ta yi shiru ba a bisa sai da wannan dutsen. Daga cikin bayanin wannan Conseil des Ministres ya hito ya ce sun sa minista na karatu, minista na enseignement supérieur, minista na tsaron gida, minista na justice da su tashi su kai kara don a gani ya ne aka yi wannan dutsen ya hita daga Niger, kuma su ama ne suka saida shi, don a dawo ma ƙasa haƙƙinta. Muna fatan kuma ƙasar mu Niger ta ci nasara. Mun gani shekara da ta wuce yanda ambaliyan ruwa ya zo ya ɓaɓɓata ƙasa duka Niger, babu inda aka bari, kuma cikin gari da ƙauyuka duka mutane da yawa sun rasa rayuwarsu, wasu sun rasa sana'ansu, wasu sun rasa gidajensu. To yanzu tun da gaugawa Niger hukuma ta ce za a ƙara tadarwa da kwamitin da aka sa don ya kula da duka wani ambaliyar ruwa da take faruwa, don a nisance ta, kuma don a je nan da nan a gaggauta a taimakawa mutane. Mun gani kuma gyara da ake yi na hanyoyi a cikin duka faɗin Nijar da wurare inda ake buɗe ƙorama ta hita ba tare da ta shiga cikin ƙasa ba, ta ɓata garuruwa da ƙauyuka da sana'ar mutane, har wani bin tana halaka rayuwar mutane. Muna fatan damuna ta zo ta yi albarka kuma ta wuce lafiya a ƙasar mu Nijar. Sai zancen makaranta, zancen lakwal. A cikin wannan Conseil des Ministres sun yi magana na cewa hukuma za ta ɗauki nauyin ta kula da farashin kuɗin lakwal, école privée a cikin Nijar, don su hana yaudara na harkan kuɗi, tunda idan an bar école privée kowa yana sa kuɗin shi yadda ya ga dama, za a zama to kenan an cuta ma talakawa ne. Ta yi akwai wasu wanda suna so su kai ɗiyansu école privée amma ba su da kuɗin, kuma 'yan bariki su riƙa barazana, su riƙa cewa sun kai ɗiyansu école mai tsada, ba dan karatun ba, dan kawai a ce an yi. To hukuma ta sa za ta tsaye da tarif, za ta tsaye da farashi na kuɗaɗen lakwal, wanda babu lakwal kin a cikin Nijar wanda za ta huce kuɗin nan da za a samu su, don a tabbatar da cewa abun ilimi ne ake a cikin lakwal, a makarantu, ba kasuwanci ba. Sannan kuma zancen ranar 26 ga wata na bakwai na kowane shekara da ta zamanto rana ce ta incin ƙasa da son ƙasa. Rana a turanci wanda za ta zamanto sunanta Journée Nationale de la Souveraineté et de Patriotisme, za ta zamanto ita ce a duka kowane 26 ga wannan watan shekara kenan duka in ta dawo na zuwan CNSP. A cikin Conseil des Ministres suka yi magana, suka ce wannan ranar za ta zamanto rana ce wadda duk in ta dawo ba rana ba ce da za a je a riƙa kiɗe-kiɗe ana raye-raye. Ranar na duka in ta dawo za a je ne a riƙa karatun Qur'ani, a yi addu'a don albarka ta zo a cikin ƙasarmu, don tafiyar mu ta gyaru ta yi kyau, kuma Allah ya kare mu da duka wasu makiya, kuma Allah ya gyara su shugabannin na namu don su yi ma ƙasa da 'yan ƙasa abun kirki. A kuma abubuwan da za a riƙa yi a kowane shekara na ranar 26 ga wata na bakwai, zai zamanto akwai program na shifka. Kwanakin baya mun kawo muku wani bidiyo da ake a Burkina Faso, wanda hashi da kanshi Ibrahim Traore ya je ya shifka ice nashi, wanda suka ce za su riƙa shifka itace wanda za su riƙa kawo amfani. A Hausa zan mu ce itace na gargajiya wanda ana iya amfani cikin magunguna ko kuma wani abu da itacen nan. To Nijar ma haka, mun gani shekaran da ta wuce yadda Hajji General Tchiani da su Prime Minister Ali Lamine suka je suka yi shikokin su. Bana daga Zandar ne za a fara wannan abun a wani yanki wanda duk ɗan Zandar sun san ina ne, Berbekiya. Can ne za a je a yi shukkoki, kuma a cikin duka jiha guda takwas namu na Nijar za a yanke hektar guda 50, wanda kowane shekara su ne za a riƙa kula a riƙa wannan shukkoki. Ba shukka ba ne kawai da za a riƙa yi irin na abun daɗi a ƙare, a'a, duka hektar 50 kin da za a yi wannan shukkokin za a sa wurare na ban ruwa, za a jayo ruwa a yi forage, Sannan za a sa kamera da a riƙa gani, a riƙa kula da abun, kuma za a sa mutane masu gadi da masu ban ruwa a wannan wurin. Har cikin rahoton, idan kuna kallon wannan bidiyon, wannan shekaran da ta wuce ce lokacin da su General Tchiani da su Premier Minister Ali Lamine Zeine da manyan ma'aikatan mu na Niger suka je suka yi wa'annan shibkokin. Yanzu gashi nan, alhamdulillah, shibkokin ga suna har sun tashi. A ce a Niger zan mu kama muna yin shibkoki a cikin duka jihohi daban, kuma ana kula da shibkokin nan suna tashi, nan da shekara 3 ko 4 ko 5 za ku gani yawancin dajijjukanmu, yawancin ƙasar mu Nijar ta tsama tsanwa. Kuma idan aka yi shibka, shibkoki suka taso, suna rage zahi, suna rage ƙura da take damu duka Nijar, suna kawo ma kyan iska wanda muke shaƙa. Kenan environment mu zai gyaru, ƙasar mu za ta gyaru. Wannan cikin abubuwan da suka yi muhimmanci wanda aka tantauna a Conseil des Ministres, zaman ministori da aka yi na wannan watan. Allah ya ba shugabanninmu ƙarfi da zuciyan yin aiki, ba kawai rubutawa a takardan ba. Allah ya sa mu gani a ƙasa abubuwan da ake na gyaran ƙasa, na kare ƙasa. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.
To Ilahu Jalla mai duka ya dafa ya kuma shiga cikin al'amarin ya amsa addu'o'i daga bakuna na 'yan gwagwarmaya da dama da suke yi a kodayaushe ga ƙasarsu jamhuriyar Nijar. Malam Abubakar Mara, alasaka da alkhairi, tare da 'yan gwagwarmaya irin su Muhammad Ataka, Alhaji Bubakar Musa Garba da sauransu dai. Ilahu Jalla mai duka ya ƙara daraja da kuma ɗaukaka, ya taimaki wannan tafiya ta CNSP, ya kuma ƙara ɗaga daraja da martaba ta ƙungiyar AES. Masu sauraro, batutuwa dai da dama kuka saurara kan al'amuran da suke kaiwa suke komowa a faɗin jamhuriyar Nijar, kama daga zaman taron majalisar ministoci wanda aka gabatar a jamhuriyar Nijar cikin wannan mako, wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Jandarmi Abdurrahman Tchiani ya jagoranci wannan lamari. Sai kuma batun ƙasar Burkina Faso, wanda shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya jagoranci rushe ofishin jam'iyya, ofishin zaɓe, wanda ya ce wannan ofis an tanade shi ne domin zaɓe, shi kuma ba shi da wani batu akan zaɓe domin ba demokuraɗiyya ce a gabansa ba. Kamar yadda dai muka sani, ƙasashen Nijar, Mali, Burkina sun zo ne domin neman 'yanci da kuma tabbatar da ci gaba mai ɗorewa cikin waɗannan ƙasashe nasu tare da watsi da mulkin demokuraɗiyya. To Allah ya ƙara fata-fata da wannan mulki na demokuraɗiyya, domin tabbas ba abin da ya amfanar da al'ummar ƙasashen Afirka, ya kuma taimake mu ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa cikin wannan fafutuka da muke ta faman yi ba dare ba rana. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.